Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmal Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a 14 ga wata na ainihin wato 11 na Musulunci, Zulqa'ada, a hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, a 1 ga wata na 5, Mai, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, yau an gabatar da ainihin wato karatu Alƙur'ani, an yi sabka, sa'annan kuma an yi addu'o'i domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ƙasar Nijar, ya tsare shugabannin Nijar, ya tsare ainihin wato AES, Nijar, Burkina, Mali, daga dukkan sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Wannan karatu na Alƙur'ani an yi shi ne a nan bakin masallaci na Juma'a na gouvernorat, bakin abin nan gouvernorat. Sakamakon défilé da ake yi 1 ga watan Mai, wato sai aka juya aka ce ya kamata a yi karatun Alƙur'ani, a yi addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar Nijar. Shi na kuka ga mai girma gwamnan jiha garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu, tare da mai girma ainihin wato mai martaba sarkin garin Tawa, Alhaji Ado Musa, tare da ainihin wato AD AD ga sunan, tare da conseiller consultatif, tare da ainihin wato FDS kinmu gaba ɗaya na garin Tawa, tare da mayya-mayyan malumanmu a nan garin Tawa, da dukkan wasu masu matsayi na jagoranci a garin Tawa, duka an haɗu a wannan masallaci na bakin gouvernorat a yau da sahe. An gabatar da sabka na Alƙur'ani, kuma an yi addu'o'i da fata alkhairi. Allah ya tsare mu na ƙasarmu ta Nijar. Dukkan al'ummar musulmin da muka taru a wannan masallaci gaba ɗaya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya nuna mana fuskokin juna a aljanna Firdausi. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah, kai ne ka ce a roƙe ka kana karɓawa, don kasancewa ka Allahu, don kasancewa ka la ta'khuzuka sinatun wala nawm, don kasancewa ka zal jalali wal ikram. Ya Allah, ka tsare ƙasar Nijar. Allah, ka tsare ƙasar Nijar. Allah, ka ci gaba da tsare ƙasar Nijar. Allah, ka ci gaba da tsare shugabannin ƙasar Nijar. Allah, ka taimake su da taimakonka. Allah, ka kiyaye muna su, Allah, ka tsare muna su, Allah, ka kare muna su daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka yi muna maganin su. Maƙiyan ƙasar Nijar, jar fata da baƙar fata, Allah ka yi muna maganin su. Maƙiyan Nijar, wato na cikin gida da na waje, Allah ka yi muna maganin su. Maƙiyan ƙasar Nijar, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikinka mai albarka a ƙasar mu ta Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Wannan ƙungiya ta mu ta AES, Nijar, Burkina, Mali, Allah ka tsare mu na su, Allah ka tsare ƙasar Mali, Allah ka kiyaye ƙasar Mali, Allah ka kuɓutar da ƙasar Mali daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka tsare ƙasa ta ainihin wato Burkina Faso, Allah ka tsare ta, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare su daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram.
FDS kinmu na jamhuriyar Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya, Allah ka taimake su da taimakonka. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na yi muku alkawarin cewa jiya na saki na wani video na Dadis Kamara Musa. Ni ce muku zan kawo muku inda ya zamanto shi ke ma wani bature ɗan ƙasar Rasha faɗa. Sabida me? Mutanen da kuke gani ana turo muna suna wani collaboration da mu, wai ba mutane ya zamanto wanda mu za mu dibe yadda suke gouvernement cikin adalci da cikin ci gaba a cikin ƙasashen su, za mu musu wa'annan kallon ba. Za a zaka da fuska biyu ne. Idan mu muka darajanta kanmu, za su muna aiki, za mu aiki tare da su wadda zamanto muke jin daɗin su. Amma idan muka rena kanmu, su ma za su muna fuska da zamanto wadda za su cuce mu da su. Wannan da shi ke ma magana ɗan ƙasar Rasha ne. An turo shi zan wani aiki ne da ya zaka shi na son shi nuna musu da cewa mu African su sun yi mu kwakwalwa, sun yi mu menene. Ku saurari ku ji yadda ya ladabtar da shi kuwa. Ku saurara ku shi. Kuma zan kawo muku, idan wannan ya tafi, zan kawo muku inda ya zamanto shi kan kanshi Musa Dadis Kamara ya yi magana cewa wani video ya ce idan kuna bin mu, ya ce kuna kashe mu. Cikin wani video yana ce mu ya zamanto munafukan baƙaƙen turawa da turawan kansu suna biya su in mutum ya taso su kashe shi hakan ya ga za su je ka ci gaba a ƙasa. Ya ce mun kuna kashe mu, ce génération à venir, ya ce ba za ku iya da su ba. Ya ce kuma za ku yi ta ci gaba da kashe mana, kuma wasu suna hitowa. Kenan ya faru da wayan ga président namu AES tun 2008, 2009 na ganin maganar nan. Amma in sa muku wannan bidiyon, daga baya zan kawo muku wancan bidiyon insha Allah. Mu saurara tare. Ku yi like, ku yi share sosai sosai. Ni ne naku da Afirka. Wannan shi ne ake cewa Dadis Kamara wanda ya gouverneur Guinée en 2012, 2009 na gani. Na ta kare dai.
Grand diplômé là. La langue de Molière, les gens l'ont roulé. Qui a applaudi ici ? C'est pas Super Bobo que tout le monde vient d'applaudir ? Monsieur Pachenko. Les autres là, ils ont parlé, tu as parlé. Est-ce que quelqu'un a applaudi ici ? Est-ce que ce qu'il a dit réellement, il a menti ou bien il n'a pas menti, objectivement ?
Ça, c'est l'affaire interne à la Guinée. Je ne rentre pas dans la politique.
Et tu parles comme ça, je te renvoie. S'il te plaît, viens là.
Moi, monsieur le Président.
Regardez-moi ça. Des grands mafiosos comme ça. Vous êtes en train de faire la mafiosie. Vous voulez détruire les relations entre la Russie et la Guinée. Regardez-moi ça. Un Guinéen se retrouve en Russie là-bas. Il peut parler comme ça ?
Excusez-moi, monsieur le Président. Excusez-moi.
C'est comme ça que vous avez marché, comment dirais-je, sur la Guinée. Vous vous êtes embourbé avec l'ancien gouvernement. Tu as parlé. Est-ce que je t'ai parlé ? Je t'ai interrompu ? Quand ces gens ont parlé, j'ai parlé. Je prends l'exemple sur Super Bobo. C'est aux Guinéens d'ailleurs que je parle. Pour dire, vous, vous êtes les plus grands diplômés. Qui a applaudi ici ? Super Bobo n'a pas parlé. Tout le monde a applaudi. On vous demande. Vous dites que vous n'êtes pas dans la politique. Quelle politique ? Tu es un voleur alors. Parce que l'usine là, c'est pas toi qui as fait cette usine-là. Cette usine-là nous appartient. Ça appartient à nos parents.
Pardonnez-moi, monsieur le Président.
C'est la politique. Quand on parle de l'achat, du rachat d'une usine, c'est une politique. C'est la politique. Aujourd'hui, maintenant, on a des gens qui sont sur notre dos. Tu es couché, tu es tranquille. C'est encore plus grave que la politique. C'est le machiavélisme.
C'est la politique. C'est la subversion. Est-ce que Super Bobo a parlé de la politique? Il a parlé clairement et nettement. Il n'a même pas pris ton exemple. Il a pris sur tous les Guinéens.
Non, excusez-moi, je ne comprends pas tout, peut-être.
J'ai dit ce que Super Bobo a dit. Est-ce que c'est faux ou bien c'est réel? Répondez à la question.
C'est réel, Monsieur le Président.
Vous savez, il faut qu'on soit honnête. Il y a un des syndicats qui a parlé. C'est la France qui a colonisé la Guinée. Mais même le Français, les Français qui nous ont colonisés, à l'usine là-bas, les Français nous ont aidés. À leur temps. Et c'est pour cette raison, je dis, ta situation risque de disloquer les relations à cause de cette usine, à cause de ton attitude. Cependant, le peuple de Guinée reconnaît la Russie, l'Union soviétique. Mais à cause d'un seul individu, Super Bobo.